Mijin Ƙwaila kashi na uku. Shi kuwa ƙin cika ta yi, sai zura mata abar kawai yake yana luma mata ita, saboda jikinsa har wani karkarwa ya soma yi saboda yana gab da zubar da ruwa. Ita kuwa lokacin jikinta ya fara ɗaukar caji, daɗin da take ji ya soma gushewa, ya dawo mata da azaba. Haka ya ci gaba da narkarta, sai can ya wani ƙanƙame ta, ya zubar da ruwa, ya kwanta gefe yana mayar da lumfashi. Ko mintuna 15 bai ba, ya cafko bumbum ɗinta ya zura su a baki, ya fara tsotsa yana murza ɗayan. Kuka ta fashe masa da shi, ta ce, "Haba Halim, don Allah kar ka min haka, ka cika ni, Allah na gaji, ba na so, abuna zafi ma yake yi min." Bai saurare ta ba, sai ci gaba da yi da aikin da ke gabansa. Murza abubuwan nata kawai yake yana tsotsar ɗayan. Ya yi banza da ita, duk kukan da take masa tana tijara tana neman ƙwatar jikinta, amma abu ya gagara. Dole ta haƙura ta ci gaba da kukanta saboda ta san duk tijarar da za ta yi ba za ta iya ƙwatar kanta a hannunsa ba. Shi kuwa ƙara wangale mata ƙafa ya yi yana goga mata bananar tasa. A hankali ya fara zura ta, amma sai ya ji gurin ya matse sosai fiye da ɗazun. Kallon ta ya yi ya ce, "Please baby, ki ce ya buɗe mana na ci abinci na, Allah ban ƙoshi ba, idan ban ƙara ba zan iya mutuwa." Zare idanu ta yi ta ce, "Ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, don Allah Halim kada ka mutu yanzu ka tafi ka bar ni, Allah ba ni na rufe shi ba, ka ga abun ka buɗe ka ji, ba na son mijina ya mutu, don Allah," ta faɗa tana kuka tana ƙara wangale ƙafarta yadda zai tura abar tasa da kyau ta shiga. Ai kuwa a hankali ya ci gaba da danna ta, sai gashi ta wuce ya fara moving ɗinta. Wani irin azaba take ji saboda gabanta ya bushe, ba wasu ruwa da ke zuba da za su taimaka wa bananar tasa ta ji daɗin nutso a cikin abin nata. Haka ya ta haƙarta don shi daɗi ma yake ji, sam bai ji wani bambancin zubar da ruwan da take yi ba da a bushen da take, saboda yana cikin tsantsar buƙata. Haƙarta kawai yake yi, ita kuwa gaba ɗaya ta daina kuka, jikinta saƙo kawai yake karɓa. Har ya ci ya ƙare ya kwanta yana mayar da lumfashi. Ita kuwa tana nan a yadda ya ɗaga ta saboda ta masifar jigata, saboda Halim irin harijan mazan nan ne da idan suka hau kan mace to za su iya zubar da ruwa ya fi sau 5 ba tare da sun gaji ba, kuma abar tasu tana nan a miƙe ba tare da ta kwanta ba. Bayan ya kammala hutawa ya tashi ya shiga bathroom ya haɗa ruwan ɗumi ya dawo ya ɗauki gimbiyar tasa ya saka ta a ciki. Kuka ta dinga rera mai tana yi mai Allah ya isa, ya yi banza da ita har ya gama gasa ta, ya bar ta ta yi wanka ya fito da ita, sai ware ƙafa take yi saboda wani irin raɗaɗi da gurin ke yi mata, abun ba daɗi. Ɗakinsa ya shiga ya ɗauko wani magani ya dawo ya wangale mata ƙafa ya shafa mata cream ɗin, kana ya ce, "Rakin banza kawai, ke an gaya miki ke ƙwaila ce amma ke kasa yarda. Allah da gaske ni aure zan ƙara, ba zan iya ci gaba da zama da ke a haka ba." Kallonsa ta yi cikin rashin imani, yanzu ya gama haƙarta ya sanar da ita aure zai ƙara, ba komai ya je Allah ba da sa'a. Ita juyawa ta yi ta ja blanket tana rufe jikinta, amma bacci take son yi ya kasa zuwa. Haka dai ta yi ta juyi, shi kuwa har bacci ya yi awon gaba da shi. Tashi ta yi ta bar ɗakin ta koma bedroom ɗinta ta kwanta, wai aure zai ƙara, duka-duka aurensu wata nawa. Dama ƙawarta ta sanar da ita Halim kamar ya fi ƙarfinta, duk ta aure sa dole sai ya yi zancen ƙara aure saboda ta yi yarinya da yawa. Gashi tun ba a je ko'ina ba yana zancen aure. Wata zuciyar ta ce, anya da gaske zai iya ƙara aure kuwa? Wata ɓangaren zuciyarta ta fi yarda da tabbas zai iya ƙara aure saboda ta kasa ɗaukar sa, duk ƙoƙarin da take masa baya gani. Ai a hankali ake bi da mace har ta saba da wannan lalurar, balantana ita da bata kai shekara ko 18 ba a duniya. A haka dai bacci don yana ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Washe gari tun da safe Halim ya yi wanka ya shirya ya fita ya wuce kamfani.
Gurin aiki, ko ta kanta bai bi ba. Ita kuwa bata farka bacci ba sai guraren 11:30 na safe. Ta tashi ta yi wanka, ta ɗan kakkamta gidan, ba laifi ta ɗan ji sauƙin jikin nata. Kana ta shiga kicin ta samo wa cikinta abin da za ta ci, ta dawo ta zauna. Wayarta ta janyo ta kira innarta, suka sha hira sosai, kana ta datse kiran. Ita ɗai shiru gidan gaba ɗaya, ta gaji da kallon TV. Shiga bedroom ta yi ta ɗauko hijab ta saka ta fito. Gateman ya ce, "Madam, ina zuwa?" Ta ce, "Ba madam ba, uwarka." Ta fita. Ya raka ta da idanu. Dubawa ta yi ta ga gaba ɗaya gidajen kamar iri ɗaya ne. Shiru ta yi tana tunanin anya kuwa da mutane a ciki ko gidansu ne kawai da mutane. Komawa ta yi ta ce wa gateman, "Kai ɗan rainin hankali, maƙotan nan namu suna ciki ko kuwa gidajen a rufe yake?" Ya ce, "Ai unguwar nan ta masu kuɗi ce, kowa gidansa a rufe yake, dole sai ka yi knocking za a buɗe." To kawai ta ce masa, kana ta koma fita. Wani gida da ke ɓangaren gidansu ta nufa, tana ƙwanƙwasawa gateman ya leƙo ya ce, "Madam, wa kike nema?" Ta ce, "Gurin matar gidan na zo." Ya ce, "Bara a je a sanar da ita." Ta ce, "Ka dalla gafara can, wani aje a sanar da ita, na yi ma kama da mayya ne ko ɓarauniya ko 'yar yawon maula da za ka ce min sai ka je ka sanar da ita? To wallahi sai na shiga gidan nan, dalla matsa min in wuce." Ta wani bangaje shi ta afka cikin gidan. Gaba ɗaya yanayin gidan ya so ya yi kama da nasu, sai dai nasu ya ci uban wannan kyau da haɗuwa da tsaruwa. Ƙofar da za ta sada ta da falo ta nufa, ta soma knocking ɗaya biyu, a na uku sai ga wata matashiyar budurwa amma ta ɗara ta, ta buɗe ƙofar. Kallon rashin sani ta yi wa Maryama tana sakin murmushi ta ce, "Sannu da zuwa, bismillah mu shiga daga ciki." Ita ma Maryamar murmushi ta yi suka shiga. Bayan sun gaisa sannan matar gidan ta ce, "Boyar Allah, ban waye ki ba, ko wani kika zo nema?" Ta ce, "Eh, na san baki san ni ba, ni maƙociyarki ce gidan nan da ke ɓangaren ku. Na gaji da zama shiru shine na ce bara na zo mu gaisa mu san juna." Murmushi matar ta saki ta ce, "Kai, masha Allah, ni sunana Aisha, gaskiya na ji daɗin haka. Ai ban yi tsammanin an kawo amarya a gidan ba saboda na tambayi mijina ya ce min Halim ne kawai, ai ba mu san yayi aure ba." Ta ce, "To yau sati na ɗaya a gidan, ya fita ne, na gaji da zaman shiru na ce bara na fito in ga wane gida zan shiga. Na ga ke ce kusa da ni, na ce bara na shigo." Ta ce, "Ai kuwa dai na ji daɗi, ni ma insha Allah zan zo mu gaisa." Sun jima sosai suna fira kafin Aisha ta tashi ta shiga kicin ta haɗo musu farfesun kayan ciki, ta saka musu maganin mata a ciki na gyaran jiki, ta kawo ma Maryama suka zauna suka ci sosai, ta haɗa musu coconut juice suka sha. Bata bar gidan ba sai guraren ƙarfe 5 ta fito. Aisha ta ce, "Bara na zo na raka ki." Ta ce, "To shikenan, na gode." Har cikin gidan Maryama Aisha ta shiga, har lokacin Halim bai dawo ba. Ta ce, "To ni zan koma, insha Allah gobe zan zo in miki wuni." Maryama ta ce, "To shikenan, na gode, Allah bar zumunci da ƙauna." Aisha ta karɓa da amin ta fita. Ita kuwa Maryama kicin ta shiga tana tunanin me za ta girka wa Halim ɗin nata. Can ta duba durowa ta ga akwai ɓarzan shinkafa da sauran abubuwa. Fita ta yi ta ce, "Ka ga sakare, zo ka tsinko min ta maka." Ya ce, "Mecece ta maka?" Ta ce, "Ka ga wawan banza, zogale za ka tsigo min." Ya ce, "To shi kenan." Ya tashi ya ɓaɓɓallo mata ya kawo mata, kana ta koma ciki ta gyara ta tas, kana ta wanke shinkafa, ta kunna gas, ta ɗora tukunya. Bayan ta kammala komai na dambun, kana ta kwashe ta zuba a roba. Ta yi grating ɗin kayan miya ta zuzzuba, kana ta ɗauko naman kaji da ta farfasa shi sai da ya dahu, ta daka su a turmi ya yi wara-wara ta zuba a ciki, kana ta haɗa komai da komai ta mayar a kan wuta ya ƙara turara, kana ta kwashe ta haɗa masa zoɓo ta kai komai a dining. Lokacin ƙarfe 6 daidai. Bathroom ta shiga ta yi wanka ta shirya cikin ƙananan kaya. Ta yi masifar kyau sosai. Kana ta dawo falo ta ɗan ƙara gyara sa ta saka turaruka. Ƙarar motocin Halim ta ji, Suna dirowa a gidan cikin farin ciki ta fito falon, ta zo da gudu gurin motocin nasa daidai lokacin yana fitowa ta maƙalƙale shi tana masa oyoyo. Sakin fuskarsa ya yi shi ma yana kiran mata "Oyoyo my wife." Kana ya ja hannunta suka shiga ciki ya ce, "Kin ga baby, ki daina fitowa haka don Allah, ki dinga saka hijab." Kallon jikinta ta yi ta ce, "Saboda me zan saka hijab?" Ya ce, "Ba ki ga bodyguard ɗina yadda suka tsire ki da idanu ba, ga gateman, ni dai ki daina." Ta ce, "To shi kenan sarkin kishi, na ji na daina." Ya ce, "Yauwa mata ta gari." Bedroom ɗinsa ta bisa ta haɗa masa ruwan wanka da turaruka ya yi wanka, ta kama masa ya shafa mai, kana ya saka kayan hutawa suka nufi dining ta zuba masa abinci. Ya ce, "Wa ya kawo girkin nan?" Ta ce, "Ni na girka da kaina." Ya ce, "Ke ga fa har na sa a yo mana take away." Ta ce, "To ni meye amfani na?" Ya ce, "Ba ki iya girki ba mana." Ɓata fuska ta yi ta ce, "To ka ci ka ɗanɗana, idan har ka ji bai daɗi ba sai ka ci gaba da odar abincin tunda ka gama raina ni." Murmushi ya yi yana sa cokali ya kai spoon ɗaya a bakinsa, wani daɗi ya ji har tsakiyar kansa, har wani lumshe idanu yake yi, sai da ya kusan ci biyu uku kana ta ce, "To ƙaƙa abincin bai daɗi ba?" Ta janye plate ɗin ta ce, "Sai a kawo ma odar take away ɗin da ka saka." Janyo plate ɗin ya yi ya ce, "Maryama na, wai baki san wasa ba ne? Na fa san kin iya girki. Ban yi tsammanin yau za ki fara girki ba ne, shi yasa na zata ko sai kin kammala hutawa." Banza ta yi masa ta tura masa plate ɗin ta zuba nata ta soma ci. Ya ce, "Wai ba na gaya miki idan ina gida ba tare za mu dinga cin abinci kuma a plate ɗaya?" Ta ce, "Au, na manta, yanzu ai na ji zance." Shiru kawai ya yi mata bai ƙara magana ba, ya janyo ta a jikinsa yana ba ta a baki shi ma yana ci har suka kammala suka sha zoɓon kana ya janyo ta suka dawo kan doguwar kujerar falo ya kunna musu TV suna kallo. Kallonsa ta yi ta ce, "Halim, don Allah ka faɗa min gaskiya, da gaske aure za ka ƙara?" Shiru ya yi yana nazarinta kafin ya ɗan shafa fuskarta ya ce, "Zancen gaskiya Maryama, ko da na haɗu da ke akwai wacce nake so nake burin in aura. So kuma sai ga ki Allah ya kaɗo min ke a rayuwata. To saboda haka da gaske aure zan ƙara sati mai zuwa, kuma tare za ku zauna a gidan nan za ta tare." Wani zabura ta yi tana kallonsa idanunta na cikowa da ƙwalla. Ta tashi da gudu ta bar falon ta shige bedroom ɗinta ta kwanta sai kuka kawai take rerawa. Tasowa ya same ta a nan kwance tana faman kuka.